Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV. Da farko dai muna ƙara godiya gare ku bisa ga wato ƙarfafa mu da kuke yi, kuma har wa yau muna roƙon arzikinku, musamman ga waɗanda ba su riga sun mana subscribe ba. Daga nan wurin inda aka rubuta, wato daga ƙasan wannan bidiyo inda aka rubuta Alwahada African TV, za mu ga inda na zana ɗin nan da jan rubutu. Ga wanda ba su yi subscribe ba kenan za su gan shi da jan rubutu. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna wato wannan wurin da yake da alaman ƙararrawa, saboda hakan zai sa da zarar mun yi sabon shirye-shirye a sanar da ku. Sannan daga nan wato ku danna mana like, domin hakan na ƙarfafa mu. To, ba tare da ɓata lokaci ba, wato a wannan darasi na yau muna son mu ma jama'a bayanin wani, wato zan iya cewa application da kowace waya ta Android tana da wannan application ɗin. Kuma wannan application ɗin zan iya cewa zan iya kwatanta shi da kamar rumbu ne na ajiya. Wato duk komai naka a wannan wato wayan Android ta samar da, zan iya cewa Google Drive ta sa wato ma wayan, ta samar ma wayan Android da wani application wanda yake da kusan wato gigabyte guda 15, wanda za ka iya ajiye abubuwa da yawan gaske a ciki. Kuma idan ka ajiye wannan abun, muna iya cewa duk wanda ya san sirrin wannan application ɗin, to daga yau duk wani document ɗin shi, kama daga takardun gama makarantansa, driving license ɗin shi, da su takardun motansa, da su wato photocopy ko in ce scanning na wato international passport ɗin shi, voter card ɗin shi, komai nashi dai na takardu. Idan ka san sirrin wannan application ɗin da za mu yi bayani, wato na Drive kenan, ko kuma mu ce Google Drive, to tabbas idan ka yi scanning ɗin takardunka ka ajiye shi cikin wannan Google Drive ɗin, wanda za mu ce kamar rumbu ne na ajiye bayanai da takardun makaranta da hotuna da bidiyo, to tabbas abinka, takardun makarantanka ko duk abin da ka ajiye ba zai taɓa ɓacewa ba. Ko da a ce ka canza waya ne, ko da an sace ma waya ne, ko ina kake da za a buƙaci photocopy na wato takardun makarantanka, to da wannan application insha Allahul azim, wato kurin za ka yi print out ne, kurin za ka je wajen inda ake printing ko photocopy a ma photocopy shi, kurin ka miƙa. Ko ina kake za ka riƙa tafiya. Wato zai zama kamar dai mu ce kana tafiya ne da tafi da gidanka, inda kurin za ka buƙaci, inda za ka buƙaci sai ka koma gida ka ɗauko wani abu, to sai dai misali inda ake neman original copy. To amma duk wani soft copy na takardunka kowane iri ne, in ka san sirrin wannan application kuma ka san muhimmancinsa cewa wuri ne da za ka ajiye komai naka, to insha Allahul azim za ka iya fa'idantuwa da shi. Wannan kuma application shi ne kamar yadda na fara bayani, shi ne na wannan Drive ɗin. Da yawa ko kusan zan iya cewa kowa na da shi, amma ba duka suka san amfanin shi ba. Shi yasa muka ga ya dace mu yi darasi akan amfanin shi wannan application ɗin. To da farko dai muna iya shiga application ɗin kamar haka. Idan mun shiga application ɗin kamar haka, kamar yadda muka gani nan, duk wasu hotuna na ne da wasu abubuwa da na ajiye a ciki. Ga misali, ga recent abubuwan da na ɗora a ciki. Wannan kamar misali wani abu ne zipping na Alwahada African TV. Nan ga hotuna, hotuna ko shekara nawa ne, ga takardun makaranta na har da littattafai, manya-manyan littattafai inda soft copy ne za ka iya ajiyewa, bidiyo ne, duk komai za ka iya ajiyewa a cikin wannan application ɗin. To ga wanda bai taɓa amfani da wannan application ba, sai mu ce to na farko dai abin da yake da buƙata, kun ga wannan ma wani littafi ne na ilmu sarf, shi ma gashi sai na daɗe da ajiye shi, amma kaga gashi yanzu na gan shi yana nan, wato wannan application ɗin ya adana min shi. To na farko wanda bai taɓa yin amfani da application ɗin nan ba, to na farko Ya kamata wato sai ya je wannan shi wato drive ɗin, sai ya sanya Gmail address ɗinsa. Na san na mana darasi akan Gmail, kuma na san duk wanda yake da wayan Android to yana da Gmail. To sai ka je wannan drive ɗin, sai ka sanya wato daga nan wurin inda na yi circle ɗin nan, sai ka shigar da Gmail address ɗinka. To idan ka shigar da Gmail address ɗinka, to shi kenan. Yanzu duk abin da kake so za ka iya wato ci gaba da ɗorawa a cikin wannan application ɗin. Misali kuma yadda za ka sanya kamar misali ko bidiyo ko audio ko takardun makarantanka, idan kana so ka ɗora shi akan wannan application ɗin ka ɓoye, ta yadda ko da ma ka canza waya ne, kurin Gmail za ka sa a sabon wayan, shi kenan hotunan za su dawo. Haka ma bidiyo da ka ɓoye, kurin in kana shiga application ɗin ka sa wato Gmail ɗinka, duk hotunan bidiyon duk za su dawo, duk takardunka za su dawo, kuma duk sanda kake so za ka iya shiga kurin ka yi downloading ko ka yi print out. Application ɗin dai gaskiya ina iya cewa amfanin shi yayi yawa. To ya za ka yi riƙa ɗora waɗannan takardun? To na farko, bayan ka yi scanning ɗin document, in document ne, in kuma bidiyo ne, za ka shiga cikin wayanka ta nan wurin inda aka ya fito da plus ɗin nan, sai ka shiga ta cikin waya ɗin. Akwai hanyoyi guda biyu, amma ba na son bidiyon ya yi tsawo, saboda haka hanya ɗaya zan faɗa. Na san kuma duk wanda yake amfani da application ɗin daga baya zai san sauran hanyoyi. To da farko sai ka shiga inda na yi circling ɗin nan, wato wajen da aka rubuta plus ɗin nan. To bayan ka shiga wato wurin plus ɗin nan, bayan ka shiga wurin plus ɗin nan, ga shi na shiga. To daga nan za mu ga inda aka rubuta upload, wato za ka ɗauko abin kenan ka ɗora shi a cikin wannan application ɗin. To yanzu sai mu shiga, ga shi misali. To daga nan zai kawo mu wato wuraren gallery ɗinmu. Kaga wannan ya nuna min hotuna ne. To yanzu misali a ce wannan shine hoton da nake so in ɗora. To kun gani ya sa na yi uploading, ya rubuta cewa na yi uploading ɗin wannan hoto ɗin. To misali kuma ina son in yi uploading ɗin bidiyo. An fahimta? Yanzu kuma ina so sai in sake shiga plus ɗin nan. Misali ina so sai in ƙara shiga wajen upload ɗin nan, sai in zo in nemo bidiyo na. Kamar misali ga wani bidiyo nan haka na ruwa wanda aka sa free video ɗin nan. To kun ga har ma kurin daga taɓa shi wato ya yi uploading. Bari in ɗan yi circling saboda kowa ya gani da kyau. Kamar yanzu misali wannan bidiyo ɗin ina son in yi uploading ɗin shi. To farko kurin zan taɓa shi ne. Da na taɓa shi haka, kun ga ya nuna preparing. Yanzu ya riga ya uploading kenan. To akwai kuma yadda za ka iya uploading, ka tattara abubuwa da yawa kamar su hotuna da su bidiyo da yawa, sai ka yi uploading a nan ya zama yana file ɗaya. To shi kuma yanda ake amfani da wannan a gaskiya shine sai in kana da File Explorer. Akwai abin da ake kira File Explorer. Na san da yawa an yi, akwai 'yan uwa waɗanda suka san wato suke koyar da mu abubuwa da suka shafi wato kimiyya da fasaha, abin da ya shafi technology, sun yi darussa akan File Explorer. To ga wanda yake so sai ya je kalli bidiyon da aka yi akan wato tutorial, ko kuma nan gaba ma mu ma za mu yi bidiyo akan yadda ake amfani da File Explorer. To za ka iya zipping ɗin shi sai ka ɗora shi a nan. Zai zama ka kulle shi, sai lokacin da ka yi downloading ɗin shi sai ka ga hotunanka ko ka ga bidiyo ɗinka. To ba ma son bidiyon ya yi tsawo, saboda dai kurin dai mun so mu yi bayanin muhimmancin wannan abun, saboda mun ga cewa da yawa jama'a akwai shi a wayoyin mutane, amma ba kowa ba ne ya san fa'idan shi. Don haka ga muka ga ya dace mu sanar da jama'a wannan rumbun ajiyan wanda a ko'ina mutum zai iya amfani da shi kuma zai ji daɗinsa. Wani abu ma da na tuna shine amfanin wannan drive ɗin. Akwai lokacin da wasu abokan karatunmu haka suka fita, daga nan sai police suka kama su akan cewa suna son su nuna masu a iƙama ɗinsu, wato resident permit nasu. To shikenan kurin da suka ɗauko waya, da yake sun manta da shi a gida a makaranta, saboda haka tuna ba zai yiwu kai yawo da shi ko ina ba, suna ɗauko waya suka nuna masu a drive ɗin nan, shikenan aka ce su wuce. To.
To kaga kenan kana yawo da kana tafi da gidanka da takardun makarantanka, wannan abun yana da matuƙar amfani. Ina fatan 'yan uwa za su ji daɗin wannan program kuma za su amfana daga dan wannan takaitaccen bayanin. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like, sannan in kuna da tambayoyi ko akwai program da kuke son mu maku domin amfanin jama'a, sai ku zo ƙasan bidiyo ku comment, saboda mu dama masu maku hidima ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.